Auta kenan. To kuma me kai ka shigowa ƙasar da ba taka ba? Ƙara kwana ko? Alala.
Mai kare.
Dan neman ƙafarsa. Caragi kuma hannayensa.
Ta shakurmanka, wallahi sai mun aiko shi sai ya taya ka zama.
Ya ce boda
Ku ga ko
Sai na
Billahi
Ya aka kuka tsaya? Ku tsallako mana.
Allah ya maki dan dogo ka
Wallahi kowa ya hauro sai na ji hanjinsa. Ka gan su nan mai kare tun daga babban layi suke bi na. Su uku dan kura uba wallahi da yanzu na faɗi.
Ƙarya ne, zuga ba ta yaki.
Allah wallahi.
Kai yaro, kwikwiyo ne kai a cikin littafi na. Kashe ka ba abun wahala ba ne a gurina. Bari in baka shawara, ka fara faɗar jana'izar ka tun daga yanzu.
In shi bai faɗi jana'izarsa ba, kai ka tura matan da suke kusa da kai su je su faɗi taka.
Na babu mata sai maza don wallahi ƙarya ne.
Ƙarya ne dan
Mata sun tafo shi har gida.
Allah zuga ba ta yaki.
Kashe kalbu, ina tabbatar maka in dai rawar kanka ta sa ka tsallako boda ko wallahi sai dai uwarka ta haifo ni.
Ƙarya kake.
Ba wai.
Kai arne, kurinka na gida ne, baka fita ballantana ka gwada kanka ka san kai namiji ne ko dan daudu.
Ƙarya kake.
In kuma ka yarda da kanka, in ka isa ka hawo tsakiyar titin nan.
Ai titi gurin mota ne. Duk rashin kunyar kare baya zuwa kalace jujun kura. Kashe kalbu, da na gwada maka rashin kunyar ka don in bambance maka
Da ƙarfin jiki da ƙarfin ƙarfi. Kai tunkiya da fatan kura, ƙauren cikin mata ne kai, kai kurinka a gaban ƙananan karuwa kake yin sa.
Kashe kalbu, ai namijin da icike namiji maza yake tara. Ka biyo yaro kana wani kunya.
Daga babban layi.
Ai yanzu namiji ne?
Ba shi ya biyo shi baya, mu muka tarfo shi, shi bai isa ya bi shi ba wallahi, mu ne muka tarfo shi. Mun huhu damar ciki da yar gindin nan wallahi.
Ƙananan marasa kunya.
Ga marasa kunya nan suna laɓa a gida kullum kuna cikin ɗaki a kwance sai an rako mutum ku taso.
Wallahi
Cika baki za ka yi ba hauro ka gani.
Ku fito mana.
Kai Allah gafara. Allah ni wali ne a cikin masara maza. Mu ukun nan ka riƙe shaida. Na rantse da sarkin da ke busa numfashi sai mun tsaya kan gawarka. Wallahi sai na sha jininka.
Ai da ku biyar ne, na ci biyu saura uku. Kuma yanzu kafin in maimaita biyu kanka nake so in dawo. Allah.
Ai makashin maza maza kan ƙarshe. Billahi allazi sai mun hauku.
Kun ji tsoro ne ka
Allah ko ba. Wuce mai kare za a haɗu wallahi.
Gafara kai.
Kai. Zo nan. Ba gane ni ba.
Na?
Ba ka san ni ba ne?
Wallahi ban Wucewa na zo yi.
To me ka kan na ƙasar? Wucewa CID ne kai kenan.
Za ka yi ƙasar. Me kare? Da Allah, me haka ne dan Allah? Me haka? Malam da Allah yi tafiyanka.
Ai dan uwarku ina yin wannan abu ana kallo na ne. Na ci uwarku.
Malam na gode. Na gode.
Ƙananan ƙananan ƴan iska.
Uwarka ka gode uwarka aure.
Haba mai kare, haba dan Allah mai kare. Wannan wani irin rayuwa ne ne? Mutumin da baya cikin wannan hayaniyan da kuke bai kamata ka kaza shi.
Kana jin akuya in ta shiga ƙasar yamma kana jin za su mata ne?
Wannan abokin gaban ka ne? Ka je can ka same su mana ko kuma suka zo kai musu. Haba dan Allah. Ni ba ni son ka riƙa shiga abin da mutumin da bai shafe shi ba kar ka sashi a cikin wannan.
Ganin farautar nan za ka yi ko ba za ka ba?
Ni ba zan je ba.
Ba ka ba. Me yasa?
Ha kawai.
Kai dan me ya gama za mu turo yaro a ba mu yar mu ka ce babu?
Babu ne ta ƙare.
Ɗazu ɗazun nan lalas i turo aka sai masa ni in turo cin
Babu ne ta ƙare, zan ma ƙarya ne.
A to ni zan ma ƙarya kenan. Ni zan buɗe ka don kai dan uwa ga na wasa ka.
Malam sake shi da Allah.
Ya za wannan yaron wani turo a ce a bani yar mu wai ice mun babu.
To kayanka ne? Ya ce ba zai sayar ba nashi ne. Idan bai sayar ba dole sai ya sayar maka. Malam da Allah ka daina irin wannan.
Kawai kun sa yara su riga sun raina mu. Banza mala.
Da Allah ka yi haƙuri. Kaji? Ya haƙuri.
Wai ya turo ya ce a bashi abu ne kuma ya ƙare na ce.
Ya haƙuri. Ai ni a duniyan fina-finai da ka gani nan ba ni da gwanin da ya wuce Sunny Deol. Duk Indiya ba ni kai ya ma fi kowa ne ba ma wani ban da gwani ba ne ya fi kowa ne.
Kana dai magana ƙarfi banza.
Na shi ma kuka ji. Ai Sauni Shakti ya fi kowa.
Ina kaji kazami kazami kake magana. Ya yawo ya ta zubar da yawo acting ne
Kowa da gwanin sa yi. Shi ba nashi gwanin ba kenan.
Kai kare sai dan daba mai lasi sanjaye wallahi. Allah kuwa duk nasu wasa ne.
Ya sunan wannan gayan ma mai cakun nan mai bindigar nan mara mutuncin nan.
Sanjay Dutt kenan.
Kaji. To ai ni shine nawa.
Shine da
na gaya maka. Ai shine nawa ni ai.
Dama tafiya ku ɗaya ai. Dole ka ce shine naka. Kai kaga kina sallah ake. Yanzu shi mu je mu sallah da Allah.
Masallaci.
Amma in ba za ka yi ba sai ka shiru sai ka tanka shi. Ai gobe ma fim ɗin shi za a yi.
Jibi dai.
Jibi ko?
A yau da
A to ka gaya mu ka biyo mu.
Allah.
Allah.
Mu dai ma rakiya.
Ai saboda wannan gayan har so nake na gaya ma in iya luga. In dai aka ce a ce yanzu in samu bindiga na samu bindiga.
Sar. Ta da wanka ga wuta mai kare.
Kai kai kai.
Ai dole ai ba kyau aka ce an sami
mutane za su ji jiki da yawa.
A mai kare muna nan zuwa in dai luga ce ko dan abokan gaba alƙur'an. Wallahi ko dan abokan gaba. A
Barke dai na gaya ma.
Ai shi ba sauƙi ne.
Wai shi kai wa ka ce magana zo?
Ba sauƙi.
Sani Shakti.
Shi ne wannan mai
Miyan nan a.
Kuma da tsabar ƙarya eh in yi fito. In yi fito sai gini ya irin.
Me kare ya kamata ku yi alula mana.
Yanzu ka kai baba.
Kawai babu wani.
A ke. Ya ke mana.
Ke mai kare ne yake magana.
A ga kan makaranta. A wayan zana islamiyya. Me kuke karantawa? Kawaidin da ya da alari har yanzu su ne dai wanda na sani tun da. Ko an samu wasu ne?
Eh, an samu.
An samu ƙari ma a cikin banda kawaidi da ayari yanzu akwai wani ƙari.
Kai, wannan jakar ce? Yace ko kina karatu sosai? Maganta, gani kina da ƙoƙari. Wannan littafin ba.
Wai rubutu, awa mai kare ban shi dan aiko wani zila mai. Allah wallahi wani rubutu ina ce tsakiyarsa ko ba yana haɗa tsakiya ba. Rabu naka nan ka ya ga. Dan caccaki a ne eh kes. Ai ba na jira.
Kai fa sai dai ki haƙuri fa.
Hakurin me kake bata da Allah ka fella ka miƙa masa shi ma ya fella. Hatta hakura.
Mun gode ba. Amma gashi haka kina da kirki. Ya kamata duk lokacin da zaki wuce in kin biyo ta nan ki dinga gaishe mu ko? Amma ki daure ki dinga karatu sosai, a yi ƙoƙari. Don abin da malami ya ce a yi a yi. In ya ce a bari a bari ko? Ya tashi a wari.
Kin ji abin da mai kare faɗa?
A mata sai a kula a kuma riƙe da abin da mai kare ya ce. An ji ko?
Wai ya ba za mu sara ne yau mai kare.
Wanda Allah ya dora.
Kai ka san duk wanda ya tsallako boda to ya zo.
Kai yau kun je bakin boda kuwa?
Ai sai da muka biyo ta gurin da safe. Ko ba haka kai ba? Alkawari ne ai.
Kun ga wannan mara kunya?
A haba. Ko sawun su babu. Kai ne ai.
Sai nan da muka yi artaban nan kai.
Wannan wani irin hali ne a yaga miki takarda kuma a ce sai kin yi gaisuwa.
Maryam kenan. Ke ma dai kya faɗa ke da ba kya gurin ba kiga kuma abin da aka yi ba.
Lalle aiki ya same ki.
To ya zan yi Maryam, ke kuma sai ki ce aiki ya same ni. Ke da nake ganin ƙawata ce ke, na gaya miki ki gaya min shawara me zan iya yi a kai.
Shawaran da zan baki shine, kin ga gaisuwa ba faɗa ba ne, inda ke gan shi gaishe shi shikenan.
Daman ko kamar kin san abin da nake ayyanawa a raina kenan, dan wannan mutumin shi ya gagari kowa. Kin gani? Iyayensa ma to ya gagare su. Bare ni. Kin ga duk inda na gan shi har ƙasa ne sai in durƙusa in gaishe shi, in dai zai raba ni da shi lafiya. Abin da nake ayyanawa kenan ne.
Haka zaki yi.
Allah ya zaɓa mana mafi alheri.
Amin ya rabbi.
Tashi mu da saya haka ya kake mun sauri na.
Ai ba jira ne mai kare. Ya yaro zai zo wai eh.
Sai ya haɗa ka da ita. Shi ne karka ta makaranta? Ba ka izinin karka ta makaranta. Wai ba ka. Ware! Ware mana! Ƙara ganin ka da sai na ci ƙwarka hangon nan Allah. Ƙara ganin ka ko nan da nan ko gida ta ce karka sai na ci ƙwarka. Ɗan fara uba sa idina.
A shi da labari ne. Ɗaya kenan sai ma mun gamu wallahi. Ina ma banni da kai. Rere na ma hankali yanzu. Daidai ne ai ba da kake barke nake nan mai kare dan akan yarinya can ko ne sai a mutu da ni ina.
Masu
Ke fa na fahimce ki fa. Ke mita ce da ke wallahi tallahi kamar cin kwan makauniya.
O ba mita ba da abin da maka sallama bashi.
To ai bashi hanji ne ina cikin uban kowa.
Wa alaikum.
Ya ne lafiya?
Na fa lafiya ba lafiya ba.
Me ya faru?
Me ya faru?
Yanzu za mu wuce da Nabila kai ta makaranta. Daga ta duk tana gaisa da mai kare.
Mai kare? Wani irin mai kare?
Wani abu ya mata?
A ba abin da ya mata. Bayan kuma na kai ta na dawo ya tare ne ku kaɗa mara yake so ya ji me da tsakanin da ita.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai kare?
Yanzu kin fara salati. Ya sanya mutanen gari da makwabta kuma su zo su taru su ji menene ya faru a fara mana jaje.
To ai dole in aka faɗi wannan sunansa ma dole gaban mutum ya faɗi. Dole a yi salati ai.
Gaskiya abu ya dace a ɗau mataki mai kyau akan wannan abu.
Gaskiya ya kamata mu ɗauki kyakkyawan mataki a kansa.
Gaskiya.
Iya shegen nasa ya wuce kan kowa ma har ya dawo kanmu.
Wallahi.
Kai Usman.
Na'am.
A je ka gida.
To.
In Allah ya za mu samu matakin za mu ɗauka.
To.
An kaji gagarare wanda aka bashi. Nabila.
Na'am baba.
Nabila.
Na'am baba.
Na kira ki so nawa?
So uku baba.
Wallahi wallahi kin ji na rantsi akan abin da zan tambaye ki in ki magana sai na kaɗa miki shegen dukan tsiya. Shin kin dai san mu muka haife ki ko? A cikin ƴaƴaye na guda huɗu na haifa. In ban da Fatima da Allah ya mata rasuwa. Na sanya ki a makarantar Islamiyya saboda tsiran ki ranar gobe kiyama. Zuwa ga hanya da sira'il mustaqima zuwa ga hanya madaidaici. Na sanya ki a boko saboda sha'anin rayuwa ta yau da kullum. Amma duk waɗannan abubuwan saboda Allah yanzu duk wannan ba muke hanya mafi fitacciya ba. Kin je kin ɗauko min yaro fitsararre mara kunya wanda tun a cikin mahaifiyarsa Allah ya masa tofin Allah ya tsine.
Baba.
Ina magana wannan yaron nan mai kare. Me haɗa ki da shi?
Wallahi tallahi ba laifina ba ne.
Eh, mu laifinmu ne da muka haife ki.
A'a, baba, laifin shi ne. Ba abin da ya faru kenan.
To ke banda abinki wata kawa ce za ta baki shawara? Mu da muka haife ki ba mu za ki zo ki gaya wa ba, in ya so mu gaya miki yanda za ki yi. Ko ba haka ba ne ba?
Na yi kuskure baba, don Allah ku yi haƙuri, ba zan sake ba.
Haƙurin mu ɗaya ne. Haƙurin mu ɗaya ne tak. Hanyar da kike bi zuwa makaranta ki canza. Na ce miki hanyar da kike bi zuwa makaranta ki
In canza.
Ki canza. Idan ba haka ba, ni da ke na gidan nan. To kin ji daga yau in na sake ganin ta.
Malam, wai me yake faruwa ne? Me yake damun?
Tar wallahi ba na jin daɗin jikina ba na jin daɗin gida. Ban san me yake faruwa ba. Ko zuwa za mu yi mu je gidansu mu gani ko lafiya.
Kai da wa? Ko zuwa za mu yi ko zuwa za ka yi?
Tar ni da kai mana ka san bibi ta buɗe biyu.
Ai kai kaɗai zai fiya, gara ka je ka duba ka ga halin take ciki.
Mun tar zo mana. Ai ya kamata, amma idan ma zan je ya kamata ka raka. Tunda ka san kai ne ido na. Ai bibi ta fi daɗi.
A mai kare ɗaya ɗaya ya fi daɗi. Ka gane? Ya kamata ka gwada kanka kafin wani ya gwada ka. Amma ina so ka san wani abu guda ɗaya shine mai yawan fushi bai mulki, kuma kada mage ba shine yanka.
Yawa sannu. Wani kake nema?
A'a, yarinya ce yadda muke zaune take wucewa ta je makaranta, ma ga kwana biyu ba makaranta. Shine muka zo mu tambaya mu ji ko lafiya.
Akwai wanda ke aikanta ne ko na sanya ta wani aiki wanda yanzu bai ganta bai turo ka, ya turo ka zo ka neme ta nan ka yi cike ta.
Ko kaɗan babu wanda ya turo ni, kawai ni na zo cikiyar ta.
To na ji. Amma ko akwai wata dalili ko wata hujja da yasa kake neman ta?
Ina ganin baba binciken nan dai kar mu cika zurfafa shi, saboda nan ba police station bane. Kawai ni dai ina son dai in ji kawai menene dalilin da yasa kawai ta daina zuwa makaranta.
To mun fahimci ba ta da ƙoƙari a makarantar, ya sanya muka canza mata makaranta.
Amma kuma duk mutumin da ya faɗa ka bai mana adalci, saboda da malamanta da mutane da kowa ya ce da yarinyar nan tana da ƙoƙari kuma tana da hazaƙa gurin karatu.
Ku mutanen gari ko ya kamata ku ba da shaida ko malamanta ne ya kamata su ba da shaidanta ta da ƙoƙari ko ba ta da ƙoƙari, ko ku mutanen gari?
A ga baba, kar mu ɓata lokaci. A mai da yarinyar nan makaranta saboda shi zai jawo kwanciyar hankalin wasu mutane. Kuma rashin mai da ita makaranta shi zai kawo ɓacin ran wasu mutane.
To, yanzu zan shiga cikin shawara da mahaifiyarta. Abin da muka yanke shi kenan.
Shi kenan, na baka lafiya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akan maganan wannan yaron ne da ake masa kirari. Yaron nan ya sanya na rasa inda zan yi. Na fa rasa yadda zan yi.
Wai wani yaro ne wai?
Wai yaron nan har kirari ake masa, kirari ake masa. Wai mai kare mai kura mai damusa a bayan daki. Mai kare ma? Ya takura wa yata, ya takura wa yata. Yariya ta kasa sakat.
Ita Rabila.
Ita Rabila.
To ai malam babba, ga yadda kake ba da wannan bayani. Ka sani ko neman ta yake da aure?
Neman wa?
Ita Rabila mana.
Tawa? In rasa wanda zan bai wa aure sai wannan la'anannen yaro fitsararre. Jinin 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 jikina. In ɗaukan bai wa wannan yaro. Shin ko wannan yaron kai ma na firgita ne, ina ganin baka lura da shi ba ko ina firgita ka.
To wani sifa yake da ita saboda Allah?
Haba haba, kana ganin yaro a yamutse, a dakule, a hargitse, kamar an ƙwace shawa hannun kwalawa.
To yanzu mene abin?
Abin yanzu ɗaya ne kawai. Ko mu shiga hukuma, ko mu shiga masu wajen masu gari, ko kuma duk abin ma da za a yi. Shi yaran nan ba shi da wanda zai fada mishi a nan garin, ba mai mashi tsawa.
Tun da haka nan ne malam babba, me zai hana ka tafi wajen wannan shi wannan mai daura karnuka a ƙofar gida kuma a nan wannan anguwar mahuta?
Malam ba fa in je mahuta ka ce mu tashi mu tafi mahuta.
Dan saboda in ka bari lalle tunda sai ka bar abu ya dame ka ya dame ka ya dame ka saboda Allah saboda gara a je a ɗauki matakin za a ɗauka.
Amma wannan yaro yarinya ba ta da sakat kamar da na gaya maka, ba ta da sakat. Kai da Allah da nan tashi mu tafi. Ba dan bar sai goben Allah kai mu ba. Tashi mu tafi cikin daren nan mu je mu same shi. Mu bayyana mishi abin da ke cikin
zuciya. Mu je mu faɗa mishi. Ina san irin matakin za a ɗauka. Don an ce itace tun yana ɗan yake ake tabbata shi. In ya bushe kal zai kalle.
To wannan itacen ba ma yana ɗanye ba shi wannan tun kafin a dasa shi ya kamata. Tun ina ƙaramin shi kafin a dasa shi. A tsintsinke shi ma kowa.
Ya kashe shi mutum.
Wajen a ba komai nan ma yayi.
Ai nan ma yayi. Nan ma yayi.
Sannu ba. Sannu ba. Yaya girma?
Madalla. Madalla. Yawa.
Ban gane da kuma waye.
Eh, wannan makocina ne. Malam Babba.
Sannu ba.
Yawa sannu ba. Sannu ba. Ya girma? Madalla.
Lafiya dai?
Eh, ƙara ne muka kawo ɗan wajenka.
Yaran gidan nan suna da yawa. Wanne ne a ciki?
Mai kare.
Mai kare.
To.
Baba, ba wata manufa ce muka kawo ta ta daban ba. Abin da muke so shine, da Allah ko da za a tsawatar masa, a fi da shi ta hanyar da zai iya fahimtar, saboda kada ya zo ya ɗauki wata mataki wanda duk gaba ɗaya zai zo abu zo ya lalace.
Abin magana a nan gurin. Shi wannan yaro da kuke magana, inda za a tsaga jinin jikina ba za ku samu ya yi daidai da jinin shi ba. Za a tsaga jinin jikin shi a ga yayi daidai da jinin jikina ba, kuma duka gidanmu ba, ba ni kaɗai ba. Asalin farkon yaron nan da ya zo ba a hannunmu ba ne ba, hannun ɗan uwana ne. Shi kuwa yadda aka yi, farkon yadda aka yi dai da hankalinmu da wayenmu, yaron nan.
Kai, Butari. Me kake a can?
Da wancan baƙon ne.
Shi yaro ba shi da suna. Me sunan shi? Kai, yaro zo nan. Kai, kai waye sunan ka ne?
Ni suna na Ɗan Baba.
Ɗan Baba. Shi ne yaron da kana yin magana.
Shi ne ai.
Allah Eh, ga yaro kuma mai kyau Kai ina ne garin ku?
Ai, shi ne. sosai. Shi ne wallahi.
Ni ɗan Babban Baki.
Babban Baki. A kasan Kano ko? Allah sarki. To kai ba ka da baban, ba ka ga yaro da baban shi ba. Kai ka bar gidanku ka zo kana yi wasa da yaro da baban shi. Kai ba ka da baban ka ne?
Ni tun da iyayena suka rasu kawai, ne na ga ina shan wahala kawai.
Ayya. Yaro dole ne ka yi wahala.
Kai.
Amma yi haƙuri.
Kai, to daga yau ka daina kwana a waje. Za ka rinƙa kwanciya kai da wannan yaron Mutari.
Da yaro ba.
Ka ji ko?
Sarki a riƙe yaro da kyau.
Ƙwarai gaske. Ka taɓa kiwon kare? Ko kana sha'awar kiwon kare?
Ni ban taɓa ba, amma ina sha'awa.
Ko ba ka yi sha'awa ba ma dole ne ka yi. Saboda ka zo gidan kaura ne. Ka gane ko? Tun da ka zo nan gidan dole ne ka zama kaura. Eh, saboda farauta. Ka gane ko? Eh, zaka je daji, zaka yi kamo gada. A nan gidan ana yi miyan zomo ne. Ka ji Hausa ya ce kowa ci zomo ya ci gudu. Ka yi ƙoƙari ku je a yi wasa. Yaro, ka gan kuma zuciyansu ya zama ɗaya. Sun zama dan uwan juna.
Eh, kamar dina fi su gaba ɗaya.
Ka gan ba.
Ƙwarai da gaske.
Subhanallah.
To kun ji shi asalin wannan uban kare kuke cewa ko?
Mai kare.
Kare, to yadda aka yi kenan. Ya zo.
Yanzu a taƙaice babu mai tsawata mashi kenan?
To, akwai mutum ɗaya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Shi ne ɗan uwana ba?
Alhamdulillah.
Ya mutu.
Aisha, Aisha.
Ya daɗe da mutu. Kuma dama ai na gaya muku ɗin ai tare suke, sai shi abin da ya gaya masa yake ɗauka. Shi kansa ma da ya rinka shiga irin wannan harkar ba irin namu ba ne. Uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Ya sha nono ya bar mana. Shi ma dai ƙarshen sa hakan ta yi. Don ba ni mantawa da shi da Sarkin Dawa Isiyaku Tanga.
Ɗan sarki. Ya ka gana gidanka?
Lafiya ne ko?
Eh to lafiya ke. An ce ma.
Wato na zo ne ni magana da kai akan wasan gobe. To na ga alama wasan bai kamata ba zai yi wasan nan. Wato abin da zan ce maka ba zai yi ba. Sanin halin samari na ɓangaren ka da wanda suke ɓangare na shi sa ni aiki akan gurin.
Wani irin aiki?
Duk saurayin da ya wasa da makami a wannan ranar to zai bakunci lahira.
Kuntan lahira?
Ƙwarai kuwa.
To wace hujjar za ka yi haka?
Ka fi kowa sanin yadda wasan sulhu yake tunzura mutane da yadda ƙarfe ke tunzura matashi akan haka tauri.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.